Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Bayan fitar barista Lawan daga cikin motar nan, Kaftin Bala ya dubi Dr. Labo ya ce, "Amma fa Doctor, ka yi trying sosai. Ka burge ni a yadda ka fahimce ni haka at once akan maganar da na yi ɗazu." Dariya Dr. Labo ya ce, "Ai ka san ko da gira ka yi magana mai gida zan fahimce ka. Amma fa na ɗan ji tsoro sanda riƙaƙƙiyar baristan nan Tafisu take ƙoƙarin tozarta mu da maganar aji a ɗauko magani fa." Tsuke fuska Kaftin Bala ya ce, "Rabu da ita. Kai ni fa idan na ga tana neman kawo min cikas, wallahi zan sa ne a sato min ita na ɓoye ta, na dinga morarta ina biyan dukkan buƙatata da ita, don daga gani yarinyar za a huta a jikinta sosai. Domin ta haɗa abubuwan da kowace cikakkiyar ƴa mace isasshiya take burin mallaka. Kaga kenan ba sai na gawa zai tsaya masa ba, bare ya dinga kawo min mushkila a cikin al'amarin nawa tunda na dafe barista ɗin tasa." Dariya suka fashe da shi gami da dafawa a san da Dr. Laba ke faɗin, "Kai mutumina, na san ka fa baka da mutunci. To idan ka samu abin da kake so sai ka kira ni nima na ƙarasa ragowar ko?" Hararsa Kaftin Bala yayi gami da furta, "Ban yi alƙawari ba domin ta wace ni ni kaɗai." A haka ya tada motarsa suka wuce. Gabaki ɗaya kwanakin nan sam ta fi su ba ta da lokacin kanta. Ƙoƙarinta kawai ta samu ƙwararan hujjoji akan al'amarin nasu, kuma alhamdulillah cikin kwanakin nan ta samu abin da take buƙata gami da nazartar aiwatarwa. Duka duka kuma gashi har kwanukan da za su koma kotu ya karato, wato gobe kenan Litinin. Wanda yanzu haka a zaune take a cikin ɗakinta a saman gadon su misalin ƙarfe 12:30 na dare, idanuwanta na cikin glass ɗinta tana duba wata takarda. Nan ta ɗan fara jin motsi alamun ana taɓa handle ɗin ƙofar ɗakin. Dubanta ta kai ga Sumi da take kwance, ga alama barci yayi nasarar ɗauke ta. Ji ta yi ana kicikicin murɗe ƙofar ɗakin nasa da ɗan ƙarfi-ƙarfi ba tare da an yi magana ba. Haka nan kuma sai ta ji wani mugun tsoro ya soma shigarta gami da faɗuwar gaba, domin bata saba jin hakan ba a daidai wannan lokacin. Kuma ta san duk gidan babu wanda zai zo ɗakinsa a wannan lokacin don tana da tabbacin su ma sun kwanta yanzu. To wane ne wannan? Mikewa ta yi a hankali cikin ƙarfin hali ta nufi ƙofar da nufin zare kiɗin da ke jikin ƙofar gami da furta, "Wane ne a nan?" Tsorata ta sake yi gami da ja da baya-baya. Sabida kukan karnukan da ke ƙofar gidansa a can waje ta ji yana ƙara yawa. Haushi suke yi sosai, wanda in dai ba bakon abu suka gani ba tabbas ba sa irin wannan kukan haka. Babu yanda za a yi ƙofar ta buɗu in dai akwai ki a jikinta. Abin da yasa kenan ta ji ana kwankwasa ƙofar ɗakin nasu da ƙarfi-ƙarfi. Haka nan sai ranta ya bata, to ko momi ce kila ta dawo, da yake ta bar wayarta a nan ɗakin su, don momin ta kusa awa 1:30 da barin ɗakin kuma. Haka dai cikin ƙarfin hali ta sake mai da hannuwanta ki ɗin ƙofar tare da furta, "Momi, ke ce?" A karo na biyu ma ta sake farta cewa, "Momi, ke ce kin dawo ɗaukar wayar ki ne?" Sai kuma ta ji lokaci ɗaya an daina ƙoƙarin buga ƙofar. Tana ƙoƙarin juyawa ne ta ji again an kuma bugo ƙofar sosai. A zabar ta juya cikin firgici kamun kuma ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya sakamakon muryar Dadi Muhammad ta jiyo yana faɗin, "Ke Tafisu, ina fata dai kuna lafiya, ina Sumayya ne? Yanzu na ga gilmawar wani dogon mutum fuskarsa a rufe, daga ina ya fito ne?" Ai azabar su mu ta farka daga barci domin ta ji muryar Dadi Muhammad a kunnanta. Babu zato kuma lokaci ɗaya suka jiyo Dadi kamar yana magana, kamun kuma su ji wata ƙara wacce ta fi kama da sautin tashin bindiga a gurin. Da gudu suka nufi ƙofar suna rage-ragen buɗewa. A sakamakon salatin Dadi da suka jiyo yana tashi, daidai suna gama buɗewa suka hangi wulgin mutum da gudu yayi waje. Tuni kuma sautin haushin karnukan nan suka ƙara yawa, gaba ɗayansu kan Dadi Muhammad suka yi wanda ke kwance warwas a ƙasa yana fiddo nishi da ƙyar. Ganin yadda jini ke biyo ƙafarsa ne yana malala a ƙasa ya sa su fashewa da kuka gami da rirriƙe shi suna kiran sunan Dadi. Kuma a daidai wannan lokacin ne sauran jama'ar gidan suka iso da sauri domin babu wanda a cikinsu ƙarar bindigan nan bai tayar ba. Kuka suke yi gaba ɗayansu. Kakan mamani faɗi take, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Zubar jini a jikinka Muhammad Bashir, wane ne ya yi maka hakan?" Gaba ɗaya Dadi Muhammad kasa magana yayi, banda raɗaɗin zafin bullet ɗin da ke jikinsa baya jin komai a lokacin. Gashi jini sai ƙara fitowa yake yi, duk ya gama ɓata gurin. Cikin kuka ta fis ta dubi Sumi ta ce, "Please Sumi, ki sauri ki taimaka jinin nan ya daina fitowa haka, kada jininsa ya ƙare don Allah." Da gudu Sumi ta koma ɗaki ta ɗauko kayan aikinta, ta dawo ta fara ƙoƙarin yaye fatar da bullet ɗin ke ciki. Nan ta hau ƙoƙarin ciro bullet ɗin.
Tana sharɓar kuka, wanda da ƙyar ta samu ta ciro shi gami da yi masa dressing ɗin gurin. Salim ne ya kama daɗin suka nufi cikin ɗakinsa da shi, jikinsa na rawa. Lokaci ɗaya kuma sai ji suka yi ana dukar ƙofar gate ɗin gidan nasu, wanda suke jin muryoyi mabambanta ana kiran sunan Dadi Muhammad. Salim ne da kaka Mamani gami da Momi da Anti Mami suka miƙe gaba ɗayansu suka nufi wajen gidan, jiki na ci gaba da karkarwa domin ba su san me za su tarar ba wajen suma. Wannan wani irin ƙaddararren dare ne ya same su, abinda suke furtawa kenan a zukatansu a ruɗe. Yayin da anan kuma suka bar Tafisu da Sumi a nan ɗakin Daɗi suna ci gaba da yi wa Dadi Muhammad ɗin firfita, suna ci gaba da kuka. Shi ko so yake ya ce su yi shiru, amma gaba ɗaya ya kasa, don numfashinsa ƙoƙarin ƙwace masa yake yi a lokacin, don gaba ɗaya zufa ta gama yi wa jikinsa wanka duk da esin da ke aiki a cikin ɗakin kuwa. Ganin yadda suka tashi hankalinsu ne ya sa ya yi dauriya matuƙa wajen furta, "Ku yi shiru, zafin na raguwa kaɗan kaɗan, kun ji ko?" Sosai suka ji daɗin furcinsa, sai dai kuma ba sa son ganinsa a yanayin da suke ganinsa a yanzu. Da so samu ne ya miƙe ma gaba ɗaya, sai dai babu yanda za su yi da al'amarin Ubangiji. Dan sun ma ƙara gode wa Allah da bullet ɗin bai yi sanadiyar mutuwarsa ba. A can waje kuwa, su Momi na fita mamaki ne ya kama su ganin mutane da mukama ƙofar gidan nasu, wanda su ma 'yan cikin unguwar ne. Suna ganin fitowar su Momi suka hau tambayar su ina Dadi Muhammad. Cikin kuka Momi take furta musu 'yan ta'adda sun shigo gidan ne. Dan a yanzu haka sun yi nasarar harbin Dadi Muhammad. Mutanen gurin suka fara jimami kafin wani daga cikinsu ya ce, "Daman mu dai muna ta jin haushin karnuka a unguwar nan fiye da kima, to sai dai ba mu kawo komai a ranmu ba. Sai da muka ji abin yayi yawa ne ma muka fara firfitowa domin ganin abin da ke faruwa. Alhaji Yahuza gashi nan shine ya fara fitowa kuma yake shaida mana cewa fitowarsa daga cikin gidan nasa ke da wuya, ya ga wasu mutane biyu sun hauro daga gate ɗin gidan nan naku wanda suka faɗo a rashin sa'a. Sakamakon karnukan da suka damike su suka fara yagarsu da cizon su, yanzu haka gas can a kwance a yashe cikin jini, dan mun buga wa 'yan sanda waya yanzu haka." Abin da Malam Salile kenan ya gama faɗa yana mai sake haska mutanen nan biyu da torchlight ɗinsa, wanda suke kwance a halin jigata daga labaitar kasa motsawa. Jini na fita daga jinin su ta bangarori da dama na cizon da suka sha daga karnuka. Tuni mutanen gurin suka tabbatar da su ɗin ne suka shiga gidan Dr. Muhammad ɗin har suka yi nasarar harbinsa. Amma abin tambayar a nan shine, to ra'ayin kansu ne aikata hakan ko kuwa wani ne ya turo su? Abin da mutanen gurin ke tambayar junansu kenan, an kuma rasa amsar wannan tambaya. Kamin su sake furta wani abu, sai kogin motar 'yan sanda suka ji ta shigo unguwar da gudu daidai inda mutanen suke. Polis ɗin suka ajiye motarsu gami da fitowa daga cikinta. Gaban 'yan fashin nan suka tsaya suna sauraron jawaban da mutane ke musu dangane da 'yan ta'addan nan da kuma ta'asar da suka shiga gidan suka yi wa mai gidan. 'Yan sandan da kansu suka shiga har gidan Dadi Muhammad ɗin kuma suka same shi a cikin halin da yake ciki, wanda sun so su tafi da shi asibiti amma ya ce a'a. Har sai da kaka Mamani ta sa baki sannan ya yarda aka ɗauke shi aka wuce da shi asibitin. Su kuma suka wuce da 'yan ta'addan nan police station bayan an musu darasar raunukan da karnukan nan suka yi musu a jiki kamun suka farfado. Bayan su ma 'yan sandan sun ƙara ɗaukar wasu muhimman jawabai daga bakin su Tafi su. Kusan a tsaye su Sumi suka kwana a asibitin nan gami da sauran likitoci suna ƙara kulawa da Dadi Muhammad. Zuwa safiya kam jikin alhamdulillah, don har Dadi Muhammad ɗin yakan iya tashi ya yi magana lafiya lau, kuma zafin ciwon ya rage masa, sai wanda ba a rasa ba musamman idan aka taɓa gurin. An riga da an masa allurai domin su rage masa raɗin da gurin ke masa. Da ƙyar Dadi Muhammad ya shawo kan Tafisu da ta je gida ta shirya zuwa kotu, domin a cewar ta ita dai tana nan gurinsa ba ta son tafiya ta bar shi, sai ta ga kamar wani abu zai faru da shi kafin ta dawo. Shi kuma a lokacin ɗan murmushi ya yi a ransa ya ce, komi Allah ya ƙaddara ai sai ya faru Tafisu. Amma ganin da ta yi ya samu sauƙi ya sa ta tashi ta yi shirin tafiya. Anti Mami da Mami aka bari a gurin Daɗi domin su mu da Salim da Minat da ta zo ita ma game da kaka Mamani suka ɗunguma suka tafi gida suka shirya, sannan suka wuce kotu kai tsaye, wanda akalla lokacin bai fi saura minti 5 a zauna shari'ar ba. Don haka a daidai lokacin da suka isa kotu, shi ma alƙali ya ƙarasa gama wata shari'a wanda ta ce yanzu a ɗaura a kai. Haka suka shiga kotun wanda tuni daman mutane na ciki domin jin yadda shari'ar za ta kaya a yau. Wani kallo Kaftin Bala ke wa Tafisu lokacin da ta shigo, zuciyarsa cike da bakin cikin rashin nasarar da bai yi ba na sato masa ita da ya tura yaransa su yi, duk da ya samu labarin yaran nasa na hannun 'yan sanda, amma bai damu ba domin ya san komai za a yi musu na azaba ba za su faɗi shi ne ya tura su ba. Alƙali ne ya katse tunaninsa da faɗin, lauyan mai ƙara ko lauyan wanda ake tuhuma, muna sauraron ku domin ku ɗora daga inda muka tsaya wajen gabatar da hujjojinku akan shari'ar mu. Cikin isa barista Lawan ya iso gurin tare da rusunawa ya gaisar da alƙali gami da furta, ina buƙatar ya mai shari'a Da ka bani dama na gabatar da shaiduna na farko a wannan zaman. Alƙali Shamsuddin ya ce, kotu ta baka dama, Barista Lawan. Nan ko Barista Lawan ya juya tare da ya fito wasu mutane su uku wanda za su yi tsaran Kaftin Haidar a shekaru ko kuma masu ɗan girme masa. Suna isowa suka tsaya inda ake musu tambayoyi, yayin da Barista Lawan ya duba alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, waɗannan mutane guda uku su ne shaidun gani da ido lokacin da Kaftin Haidar ya ziyarci gidan abokinsa da gawa a cikin motarsa, yana shawartarsa yadda zai yi da ita. To saboda a lokacin idan Haidar ya rufe, nema kawai yake ya rabu da gawar, shi yasa bai lura da sauran mutanen nan guda biyu a ɗakin abokin nasa ba, wanda su ma abokanan abokinsa ne kuma sun zo masa ziyara ne a lokacin. Wannan sunansa Mustapha, wannan kuma Isa. Amma dukkan abin da ake ciki ga abokin nasa nan ɗauke da sauran bayanai daga bakinsa, don haka Malam Hashim, bismillah, kotu na sauraron ka. Wanda aka kira shi da sunan Hashim ɗin ya gyara tsayuwarsa sosai, sannan ya ce, tabbas ne abokin Haidar ne, kuma lallai na san burinsa na son samun Fadila ko ta halin kaka, yayin da ni kuma nake masa nuni da ya haƙura da wannan ƙazamin burin nasa na cin amanar abokantakar da ke tsakaninsa da Bala. Kwana biyu da wannan sai ya daina yi min batunta, don ni a tunani na ma ko ya haƙura ne. Kwatsam sai gashi ya zo gidana a wani maraice da batun wai tsautsayi ya sa ya yi rafin ɗin Fadila. Ganin kuma tana ƙoƙarin tona masa asiri, ya saka bindigarsa ya harbe ta. Shi wayya zai yi da gawar tata, abin da yake ta faɗa min kenan. Ni kuma jin hakan da ya faɗa ya sa raina ya ɓaci sosai, har ta kai ga na rufe idona na fatattake shi daga gidana, domin ban ga amfanin abotar da ba a ɗaukar kyakkyawar shawara ba a cikinta, wanda kuma daga wannan rana ban sake ganin sa ba sai a yanzu. Wannan shine gaskiyar bayani na dangane da kisan da Kaftin Haidar yayi. Su ma sauran mutane biyun suka ce tabbas haka batun yake. Murmushi Barista Lawan ya duba alƙali ya ce, to ya mai girma mai shari'a, ka ji kwakwaran shaidar da muka samu daga bakunan mutane ukun nan, kuma na gani da ido ba wai labari ba. Sannan ina son kotu ta ƙara bani damar gabatar da shaida ta ta biyu. Bayan alƙali ya sallami su Hashim sun koma mazauninsu ne ya ce, kotu ta baka dama. Kaftin Haidar kuwa shi da Kaftin Abbas gaba ɗaya zukatansu a matuƙar cinkushe suke saboda tsantsar mamakin wannan tuggun na su Kaftin Bala da lauyansa. Su fa waɗannan mutanen da suke ikirarin abokansu ne ko masu kama da su ma ba su taɓa gani ba sai a yau da suka gansu wai sun zo ba da shaida da sunan kuma sanayya ta ƙwarai. Ba su ƙara tsinkewa da wani mamakin ba sai da suka ji Barista Lawan ya ce, idan Samanja Hamza na kusa, kotu na buƙatar ganinsa. Haka kuwa Samanja Hamza ya fito kai tsaye gaban kotu, wanda Samanja ya kasance babban yaron Kaftin Haidar ne, dukkan wani aiki na gidansa shi ke gudanar da shi. Sannan sau da dama yakan aike shi idan buƙatar hakan ta taso. Shi kansa Haidar ɗin babu irin kyautatawar da bai masa ba. To me kuma ya kawo shi nan wurin? Abin da Kaftin Haidar ya faɗa kenan a ransa cikin mamaki. Bai ƙara tsinkewa da tunanin mutane da dama dai mugun ice gare su ba. Sai lokacin da ya ji Barista Lawan yana farta, Malam Samanja, mun san kai ne babban hadimin Kaftin Haidar. Kusan in ce kullum za ku iya kasantuwa a tare tunda gidansa kake zaune, ko za ka iya faɗa min gaskiyar al'amari game da kisan da aka yi wa Fadila? Ina nufin ko za ka iya faɗa mana ka yi sa'ar yin gamtakatar da ganin wani abu da ya jibanci haka a lokacin? Cikin tabbaci Sajan Hamza ya ce, eh tabbas ni ne hadimin Yallaɓai Haidar, wanda mun jima a tare da shi, kuma ya aminta da ni, ni ma na aminta da shi. Domin mutumin kirki ne, ko ta ina ba shi da matsala da kowa a gurin aikinsa. Ashe farin balbela ne da shi ban sani ba. Wato ciki baki waje kuma faritas, ma'abocin fuska biyu ne da shi. So mu share hawaye yana ci gaba da faɗin, kwatsam wata rana da maraice na dawo daga cikin barak sakamakon iyalina da naje dubawa, don a nan muke da su a cikin barak ɗin. To sanda na shigo gidan na yi mamaki ƙwarai sanda na hango shi yallaɓai ɗin ya ɗauko gawar ita marigayiyar nan a hannu daga cikin gidan nasa cikin sauri gami da waige-waige, wanda hakan ne ya tabbatar min da lallai wani abin na faruwa a cikin gidan nan. Duk da ban ga fuskar kowace ce ba, amma yanayin suturar jikinta ne ya tabbatar min da cewa mace ce. Sanadiyar ajiye gawar da yayi ya sa na hango kowace ce daga inda nake a lafa kurkusa da shi, wanda hakan ne ya bani damar ɗaukar hoton abin da ya faru saboda irin wannan rana na ba da shaidar gaskiya ta adalci akan abin da yallaɓai ya aikata. Sanin da na yi, duk wanda ya ɗauki ran mumini da gangan, to ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya nuna masa iyakarsa. Yallaɓai, wannan shine ma shaida ta, ku duba ku gani. Abin da Sajan Hamza ya faɗa kenan game da fidda wasu hotuna kala biyu ya miƙa wa Barista Lawan ya duba ya gani. Subhanallah, lallai tabbas babu wanda zai ga haɗin hotunan nan bai zata haka aka ɗauke shi ba. Lallai kam kamara masifa ce ta wasu fannoni da dama a rayuwar ɗan adam, kamar dai yadda ta faru cikin hoton nan a zahiri. Gashi dai Haidar ɗin ne ɗauke da gawar Fadila, jikinta face-face da jini, saboda hatta farar t-shirt ɗin jikinsa ma ta gama ɓaci da jini.
Gashi kuma ya buɗe but ɗin motar yana ƙoƙarin saka gawar a ciki. Ɗaya kuma ya saka gawar ne yana ƙoƙarin rufe but ɗin. Haka Barista Lawan ya amshi hotunan nan ya juya da su ya ɗaga shi mutane suka gani. Tun daga kan Abbas zuwa mutanen gidan su Kaftin Haidar sai da suka girgiza da ganin hotunan nan cikin mamaki. Barista Lawan kuwa sai ƙara haska hotunan nan yake yi saitin mutane kowa yana gani. Sannan aka miƙa wa magatakarda, shi kuma ya miƙa wa alƙali. Ganin waɗannan hotunan tuni mutane suka fara furta wasu 'yan maganganu ƙasa-ƙasa domin sun tabbatar da Haidar ɗin ne ya yi kisan kai, ba wai zargi ake yi ba. Tuni kotun ta fara hargitsewa, kowa na mamakin abin yana tofa albarkacin bakinsa. Sai da alƙali ya buga 'yar gudumarsa sannan gurin ya yi tsit. Tsab alƙali yake ci gaba da kallon hotunan nan sosai, sannan shi kuma Barista Lawan yake ci gaba da faɗin, ya mai girma mai shari'a, da kalar waɗannan ƙwararan hujjojin namu ne muke ba da tabbacin cewar lallai Kaftin Haidar shine ya aikata kisan nan. Da wannan ne kuma muke roƙon kotu da ta gaggauta ɗaukar mataki akan kisan da ya yi wa baiwar Allah nan ba tare da haƙƙinta ba, ta hanyar kashe shi ma da za a yi kamar yadda musulunci ya ba da damar cewa dukkan wani wanda ya kashe rai da gangan to shi ma a kashe shi. Ya ƙarasa maganar cikin wani ƙaƙƙarfan sautinsa, kuma a lokaci ɗaya a sauran mutanen da ke gurin suna sauraron shari'ar suka yi kabbara da faɗin Allahu Akbar. Sake buga guduma alƙali ya yi gami da furta a saurara. A karo na biyu tsit ta sake ziyartar gurin bayan Barista Lawan da Sajan sun koma mazauninsu cikin kusasshen farin ciki na hango nasara a gare su a yau. Dagowa Barista Lawan ya yi, ya kalli Barista Bala ya yi masa jinjina. Duban tafisa alƙali ya ce, ko lauyan mai kariya za ta ba mu nata shaidun ita ma idan akwai? Kau da fuskar ta tafi su ta yi daga wani mugun bakin kallo da take jifan Kaftin Haidar da shi, wanda ya rasa gane ma'anarsa. Girgiza kanta ta yi sannan ta duba alƙali Shamsuddin ta ce, eh, ina da shaidu ni ma ya mai girma mai shari'a. Abin da ta ce kenan tana mai sake kallon Kaftin Haidar, zuciyarta na son tausaya masa dai a karo na biyu a irin kallon da take masa, amma sam sai ta kasa, dan gani take yi ko me aka ce a kansa shine ya jawo wa kansa hakan. Shi yasa take kallonsa da kallon tuhumar kai ne ka jawo wa kanka. A duk lokacin da ta ji Barista Lawan ya furta wani nan nauyin abun a kansa, ba wai kallon wata manufa take masa ba ko kuma tsoron faduwarsa ba, a'a. Haka kawai dai take kallonsa. Ci gaba ta yi da faɗin, amma kafin nan ina da ƙorafin da zan yi akan hujjojin da Barista Lawan ya ba da ya mai shari'a. Kotu ta baki dama barista, cewar alƙali. Miƙewa tsaye ta ce, shaida ta farko da suka ba da ban amince da ita ba ya mai girma mai shari'a. Dalili na shine domin ni na san Hashim ɗin nan da abokinsa a sa'ilin da wata shari'a ta kai ni Magistrate Court, wanda kamun mu fara gabatar da shari'ar mu a cikin kotun nan a lokacin tasa aka fara gudanarwa. Kuma a nan ne na ji ana tuhumarsa akan suna tare ne da mutane a hanya suna ƙwace musu dukiyoyi. Idan ma mutum ya yi musu taurin kai a wajen bai ba su haɗin kai ba, za su iya kashe mutum kuma su ɗauki dukiyar tasa. A taƙaice ba ma wannan kaɗai aka tuhume su ba, ya mai girma mai shari'a, hatta da aikin haya suna yi. Wato a yi hayar su su yi kowane irin aiki ne idan aka ba su za su iya yi inda akan kuɗi ne. Sannan kuma asalinsu ba ma a yankin nan suke ba. Baƙaƙen Bafulatanai ne na ƙasar Nijar, wato ba mazauna ba ne, da sun tara dukiyoyinsu na haram sukan komawarsu gida ne abinsu kamun su ƙara dawowa, kamar yadda suka faɗa wa alƙali a wancan lokacin. Sannan kuma har yau su ɗin ba su da wata ƙwaƙƙwarar alaƙa da mutanen garin nan na kirki, ballantana ma har a ce suna da wasu abokai. Kuma su da kansu sun faɗa wa wancan alƙalin cewa ba ma a cikin gari suke da zama ba, suna gudanar da rayuwarsu ne gaba ɗayanta a cikin jeji. Kaga kuma a yanda suke ba da shaida a nan sanda shi Kaftin Haidar ya je gurinsa yana magana ne wai akan ya je gidansa da ke cikin garin nan ne. Juyawa ta yi ta duba Hashim da abokinsa ta ce, ko na saba harshe ne a maganganuna? To idan kuna ganin na saba harshe ba daidai nake faɗa ba, sai ku ba wa kotu full address ɗinku da ke cikin gidajen garin nan. Mu kuma sai mu je mu tabbatar da kuɗin mazauna 'yan cikin garin nan ne kamar yadda kuka ce. Aikan babu shiri su Hashim suka yi ƙasa da kansu suka kasa furta komai. Wani ɗan murmushi ta fi su ta yi tare da furta. Sai na yi mamakin sake ganin su a nan gurin domin an riga da an yanke musu hukunci tun a wancan lokacin. To amma kuma ko da yake ba abin mamaki ba ne. Duba da yadda ƙasar nan tamu take cike da masu baƙin buri da niyya a zuciyarsu da jin za su iya ɗaurewa dukkan wani da suke so ƙugu kuma su saki 'ya'yan banki hukunci ya yi ƙaura a kansu idan sun samu masu kalar halayensu a wurin, domin su ma suna biya musu buƙatunsu. To kun ga kenan babu yadda za a yi su bar manyan yaransu a rufe tunda ba su da wanda za su yi musu aiki da kyau kamar su a tunaninsu fa wai kenan. Ta yi maganar idanuwanta akan fuskar Kaftin Bala. Mai da kallonsa ƙasa yayi, haka nan ya ji yarinyar nan tana son sakwarkwace masa zuciya.
To wallahi hakan ba zai sabu ba, dole ne ya san abin yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi? Zuciya ragama na baka.